Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ɗin mai albarka, wato Idris Modiste. A tutorial ɗinmu na yau zan yi bayani ne, cikakken bayani akan yanda ake yanka riga bubu fitted, irin bubun nan mai ɗan kama jiki haka. So da farko dai kun ga yanda na shimfiɗa lace ɗina kamar haka. So a wannan ɗinkin da zan yi ina buƙatar bakin lace zan yi kwalliya da shi a gaba, ina so bakin lace ɗin ya zo a gaba. So sai ya sa kun ga ta yanda na sa shi, na shirya shi wannan ɗin a ƙasa. A farko kun ga na ƙasan nan shi ne zai tashi a matsayin bayan rigan, so na saman shi ne zai zama a matsayin gaban rigan wanda yake da bakin leshin nan. So shi na bar allowance, zip allowance, kun gani. To tunda na bar zip allowance a nan, kun ga can ɗin nan, nan gurin zai zoɓa. To zan yi ƙoƙari sai in saita ya zama cewa na yanke shi ya zama square, ya zama a miƙe. Sannan wancan bakin leshin na gefe, wannan bakin leshin na gefe zai zama cewa zan yi amfani da shi domin in dasa shi a gefe. To kun ga yanzu zan cire shi. Tunda na cire shi yanzu, to ya zama wannan ma zan yanke shi sai ya zama yawwa, sun zama daidai da daidai kenan. Shi ma wannan na yanke shi, na saita shi. Yawwa, to yanzu abin da ya rage shi ne za ku ga yanda yankan zai kasance. Farko zan fara da yin shoulder slant kamar yadda na faɗa muku. Idan zan yi shoulder slant a nan, sai in yi kamar inci 1.5. Kun ga in shoulder slant zan sauko a kan kafaɗa kamar inci 1.5. So sai in yanke, kun gani. So bayan nan, tunda wannan fitted ce rigar da zan yi, so yana buƙatar zan fitar da, zan zazzana ne amma ba zan yanka ba, saboda shi zanawan zai taimaka min gurin gane yadda yankan nawa zai kasance. Kun ga shoulder na shoulder 17. To a raba gida biyu zai bani 8.5. Sai nan zan zana bust point. In na zana bust point inci 11 na sa a nan. So daga nan zan zo kan hip line in yi marking. Hip line inci 23 daga shoulder, inci 23 daga shoulder shi ma sai in yi marking. To daga nan zan zo kan knee line, knee line kuma inci 33 ko 32. To shi ma nan zan yi marking. Wannan duk na fitar da su ne saboda in gane yanda yankan nawa zai kasance, amma ba wai yanka shi zan yi ba. So a nan zan zo in auna hips. Hips ɗin inci 42 ne. 42 in an raba shi gida huɗu zai ba mu 10.5. To tunda rigan ba za mu bari ta kama sosai ba haka, to sai mu ƙara kamar inci 1, zai zama 11.5 a gurin hips ɗin. So duk abin da na auna a nan gurin hips ɗin sai in zo gurin knee line. Kun ga tunda a nan gurin hips na auna inci 11.5, so sai in zo gurin knee line shi kuma sai in auna 10.5. Kun gani? So shi ne yanzu sai in tafi da shi a miƙe zuwa ƙasa. Yawwa, kun gani? Bayan na tafi da shi a miƙe zuwa ƙasa, nan kuma sai in zo in ba shi wani curve mai kyau a nan. In yi curve, shi ne zai tashi a gurin hannu. Wannan curve ɗin da na yi shi ne gurin hannun riga. So kun gani yanda yake, kun gani? So yanzu abin da ya rage shi ne sai in bi inda na zana ɗin nan sai in yanke. Masha Allah. To kun ga saboda leshi ne yana da kauri haka, to zan kama, na kama irin guda biyu na sama na yanke, sai in ƙara kamo ragowar na ƙasa sai in saita shi ma in yanke. Kun gani, shi kenan.
To wannan shi ne bubun da za mu yi. Yanzu a gurin ɗinki ne za mu tabbatar mun fitar da, mun amfani da measurement, mun fitar da shape ɗin shi mai kayan. Yanzu abin da ya rage a nan, zan fitar da wuya. So wuyan na zo zan auna inci 4. Ya danganta da yanayin yadda nake son wuyan ya kasance. To a nan inci 4 zan auna faɗin, sannan zurfin wuyan kuma zan sa inci 5.5. Inci 4 faɗi, sai in sa zurfin inci 5.5. So sai in ba shi shape haka, curve haka. Yawwa. So zan yanke gaban wuyan ne da bayan wuyan ba a tare ba. So saboda bayan wuyan ba na so yayi zurfi. Wannan da na lanƙwashe jiki zip allowance ɗinmu ne. So yanzu sai in yanke wuyan haka. Yawwa, curve mai kyau a hankali. To bayan na yanke wuyan haka, kun ga gaban wuyan, so bayan ba zan so yayi zurfi ba. To zan auna kamar inci 2 haka ko 2.5. Kun ga na sa inci 2.5. So sai in yanka shi haka, kun gani? To masha Allah. Shi kenan. Yanzu abin da yanzu wannan gurin zip allowance ɗin bara in tsaga shi. In tsaga shi zuwa ƙasa. Yawwa. So kada ku manta daga ƙasan akwai pleating da zan yi ta baya, bayan ita rigan. Akwai pleating da zan yi. To pleating ɗin ina so ya ɗan yi tsawo ya zo har gurin gwiwa. To ina so yayi tsawo ya zo gurin gwiwa, zan sa ya kai kusan inci 25 gurin pleating ɗin. So sai in yi marking ɗin daidai gurin. In nayi marking ɗin daidai gurin, sai in auna shi pieces ɗin da zan sa a gurin pleating ɗin, sai in yanka in sa. Yanzu sai in yi marking haka daidai gurin. So bayan na yi marking, sai in yanko pieces ɗin da zan yi amfani da shi domin in yi pleating ɗin da shi. Faɗin pieces ɗin na ninka shi haka, zan iya sa inci 8, inci 9 ko inci 10. Ya danganta da yanda nake son in yi pleating, in yi tattara a bayan. So ina son yin tattara da yawa, zan iya sa fin haka ma. So yayi. Yanzu sai in yanke. Ok. So sai in auna tsawon inci 25. Tunda na faɗa muku ina so shi pleating ɗin na baya ya zama yana da ɗan tsawo haka. Sau ya zo daidai gurin gwiwa saboda a samu allowance ɗin tafiya da kyau. Yawwa. So na yanzu bayan na yanke, kun ga shi yanda wannan ɗin zai zama. So sai kuma gurin shi ma hannu. Hannun ina son ƙarshen hannun ya zama pencil hand. Ƙarshen hannun ina so mai ƙari ya zama ya tafi pencil hand, ban son hannun ya fito haka. To in dai ina so ya ƙara ya zama pencil hand, zan zo gurin in auna kamar ko da bakin hannun, in fitar da bakin hannun. Zan iya sa ko inci 6 ko inci 6. Ya danganta da yanayin girman hannu na mai kayan. To zan sa inci 6 nan. In na sa inci 6, to zan auna tsawon hannun da nake buƙata. To domin samun tsawon hannun da nake buƙata, so wannan shi ne nake so in sa a bakin hannun in ƙarasa girman hannun da shi. Yawwa. To domin samun girman hannun da nake buƙata a nan, so zan fara auna shoulder. Zan auna shoulder rigan.
Shoulder 17, 17 ne. To kun ga zan auna 8.5. Mun auna 8.5 nan. To kun ga raguwan da ya rage can shi ne a matsayin hannunmu, shi ne a matsayin tsawon hannun. To kun ga inci 12. To inci 12 kuma ina son tsawon hannun ya kai inci 22. To yanzu abin da zan yi shi ne zan yanko wannan inci 10. Na yanka inci 10 sai in jona a gurin, sai ya zama shi ne ƙarashin, sai ya zama shi ne hannun a ta gurin nan ba. Yawwa, to kun gani shi ne yanzu abin da zan yi. Riga ta kammala insha Allahu. Saura ɗinkawa. Na gode.